Gwamnatin jihar Gombe ta jaddada aniyarta ta ci gaba da bunƙasa harkokin kiwon lafiya a jihar. Gwamna Inuwa Yahaya ne ya bayyana haka lokacin bikin murnar nasarorin da jihar ta cimma akan kiwon lafiya da ma alamta ƙarshen yarjejeniyar Gavi ta bunƙasa lafiya ta shekaru 3, tare da miƙa shirin ga jihar don ci gaba da aiwatar da shi. Gwamna Inuwa Yahaya, wanda sakataren gwamnatin jihar Farfesa Ibrahim Njodi ya wakilta, ya ce gwamnatin na fifita harkokin lafiya, abin da ya sa ya aiwatar da dokar ta ɓaci tun bayan ɗarewarsa a karagar mulki. Inuwa ya bayyana yadda gwamnatinsa ta sanya dubban mutane a tsarin kiwon lafiya na GoHealth, matakin da ya ceto rayukan dubban mutane, musamman mata da yara ƙanana, da kuma sauƙaƙa samun kulawar lafiya a tsakanin al'ummar jihar. A jawabinta, wakiliyar ƙungiyar gwamnonin Najeriya, wanda ɗaya ne cikin waɗanda suka yi haɗaka a shirin, Fa'iza Galadanci, ta yaba wa namijin ƙoƙarin da ta ce gwamnatin jihar Gombe ta yi wajen inganta harkokin lafiya, musamman a matakin farko. Tana mai cewa jihar abin koyi ce ga sauran jihohin Najeriya wajen inganta harkokin na kiwon lafiya. Ita ma wakiliyar asusun yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF, Dr. Nuzhat Rafiq, ta yaba wa gwamnatin jihar Gombe akan nasarorin da aka samu, tana mai jaddada muhimmancin tattara bayanai na kiwon lafiya. A jawabinsa, shugaban hukumar kula da lafiya a matakin farko, Dr. Abdulrahman Sha'ibu, ya bayyana yadda yarjejeniyar ta cimma nasara ta hanyar haɗa kai da ƙulla ƙawance da ƙungiyoyi da masu ba da tallafi na ƙasa da ƙasa, da tura ma'aikatan lafiya yankunan karkara, da ma nasarar sanya mutane sama da 10,000 cikin tsarin kula da lafiya kyauta. Ya jaddada cewa gwamnatin jihar Gombe za ta tabbatar ta yi amfani da tsarin da ke ƙasa don ɗorewar shirin na Gavi, musamman a yanzu da ta karɓi ragaman jagorancinsa, inda ya ce ƙarƙashin shirin an cimma nasarar ƙara alƙaluman yaran da aka yi wa rigakafi daga kaso 18 zuwa kaso 50 cikin 100, da kuma faɗaɗa ayyukan kiwon lafiyar daga kaso 55 zuwa kaso 60, sai bayar da tazarar haihuwa daga kaso 16 zuwa kaso 30 cikin 100. Gwamna Inuwa ya kuma yaba waɗanda suka tallafa wajen bunƙasa harkokin kiwon lafiya a matakin farko a jihar Gombe, musamman Gavi da UNICEF da NGF da kuma ma'aikatan kiwon lafiya, yana mai alakanta nasarorin da jihar Gombe ta cimma cikin shekaru 3 da jajircewarsu, inda ya karrama su da lambar yabo kan gudunmawar da suka bayar akan harkokin kiwon lafiya a jihar Gombe. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.